Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal.
Duk mai fama da ciwon siga ya sani cewa ciwon siga ciwo ne wanda ake kamuwa da shi ta hanyoyi da dama. Ba lallai sai kana shan kayan zaƙi ba kawai za ka yi faɗa cikin tarkon ciwon siga. Ba lallai sai ka gada ba. Za ka iya kamuwa da ciwon siga a dalilin cin wa'innan abinci da zan bayani a yanzu. Na ɗaya dai, yawan cin tuwon masara, tuwon masara da safe, tuwon masara da rana, tuwon masara da dare, tuwon shinkafa da safe, tuwon shinkafa da rana, kullum tuwon shinkafa, shinkafa zalla kullum, shinkafa zalla kullum. Kun fahimce ni ko? Kullum shinkafa zalla, dafa duka ko da mai da yaji. Kullum tuwon masara, miya kuka ko kuɓewa. Kuna fahimta ko? Yawan cin doya zalla, yawan cin abin da aka yi da alabo ko rogo zalla, wa'innan abincin, koko da ƙosai kullum ba fashi. Kun fahimce ni ko? To yakan sa ita siga tana da amfani a jikin mutum, amma ana buƙatar ta kima daidai ake buƙatar ta. Daga lokacin da ta fara hawa, ta fara hawa, ta fara hawa, to a lokacin ne ciwon siga yake fara shiga jikin ɗan adam, mace ko namiji, bai sani ba. Abinci an kasa shi ɓangare biyu. Akwai abin da ake cewa starch food. Starch food shine shinkafa, spaghetti, macaroni, Indomie, duk wa'ina cikin starch food. To idan kana son ka rayu ba tare da Allah Subhanahu Ta'ala ya jarabce ka, duk da shi ciwo kaddarawa ce ta Ubangiji, amma a babi na tauhidi a Musulunci kuma rigakafi halal ne. Ka nemi kariya daga kamuwa da cuta, wannan halal ne a Musulunci. Kuna fahimta ko? Da haka a duk lokacin da zaka ci shinkafa, kana da ciwon siga, ba ka da ciwon siga, in za ki dafa shinkafa, to yana da kyau in za ki dafa shinkafa ya zan shinkafa da wake. Misali, in za ki sa shinkafa kofi 2, to sai ki sa wake kofi 1, ga wadda ba ta da ciwon siga kenan, ga wanda bai da ciwon siga. Kuna fahimta ko? Shinkafa kofi 2, duk shinkafa kofi 2 a sa wake kofi 1. Sannan kuma ana so a sa ganye. Ganye alayyahu ne, ganye ne. Lettuce ne, ganye ne. Kabeji ne, ganye ne. Ogu ne, ganye ne. Kun ga wannan ganye da muke magana? To wannan ganyayyakin sun fi magungunan da kuke sha amfani mai yawa a jiki. Shi matakin farko na amfani da ganye yana ƙara lafiya, ko da kafi kowa lafiya kuwa. Duk lafiyarka kana buƙatar alayyahu, kana buƙatar ogu, kana buƙatar zogala, kana buƙatar rama, kana buƙatar wannan dinkin ake cewa ko duk wani ganye da kuka san a asali ana miya, ana abinci, to binciken ƙwararrun likitoci na duniya ya tabbatar da yana da magunguna masu yaƙi da cutuka a jikin mutum, amma da yawa ba a sani ba. To kuma lokaci yayi da za a sani ɗin. Shi yasa irin wannan taron amana ce akan mu gaya muku abin da zai amfane ku. Kun fahimta ko? Da haka yawan cin ganye a cikin kowane irin abinci, da safe in za a ci abinci ya zan a cikin abincin akwai ganye, da rana in za a ci akwai ganye, da dare in za a ci akwai ganye. Sannan kuma ku daina ba 'ya'yanku kayan zaƙi suna sha. Kina da yaro ɗan shekara 2, shekara 4, shekara 5, shekara 7, wasu daga kan wannan kayan zaƙin da suka fara sha suna ƙananan yara suke zama shahararrun masu ciwon suga a duniya. Ku daina. Mamadin shan kayan zaƙi, ku riƙa ba su 'ya'yan itace kamar mangwaro, kamar lemu, kamar ayaba, kamar abarba, kamar gwanda, kamar apple, kamar English pear, kamar pear, duk wani ɗan icce da ku sani da amfani a jiki.
Diabetic Herbal Medical Center zane Diabetic Herbal. Ku ne Diabetic Herbal.